Na sake dawowa game da mutumin da yake ji ga jikin shi yana ciwo, kaman jikinka kawai ka ji yana ciwo, ka rasa kamar an baka kashi kullum, kai cikin jikinka ko ina gaɓoɓinka ciwo suke. Ana samun lemun tsami guda uku, amma yadda ake yi, mutum yana tafiya kasuwa ya siyo kamar rabin tiya na lemun tsami, sai ya samu rabin tiya na gishiri, to sai ya raba shi bakwai, ya raba shi bakwai. Kenan kullum sai ya damtso lemun tsami kamar guda biyar ko guda shidda ko guda bakwai, sai ya ɗauko ƙulli wannan na gishiri sai ya zuba cikin ruwa, sai ya yanka wannan lemun tsami, sai ya ɗibi wannan ruwan sau uku ga tafin hannu sai ya sha, sai ya tai ya yi wanka da wannan ruwan a lokacin da kowa ya kwanta. Yana dawowa kawai ya kwance shi, gobe da safe ya buga sabini ga jikin shi ya yi wanka ya tafi shi kasuwa. To insha Allahu ta'ala in ya soma wannan jikin shi zai rikicewa gaba ɗaya. Kuma duk yadda kake da tsari da komi, in kai wanga aikin sai ka yi wata cuta wadda baka taɓa ji ta taso, domin jikinka zai zanki ƙaiƙai, ka rasa inda za ka sa kanka. Idan ka miƙe ka cika sati, insha Allahu za ka jin kamar an cire maka ƙaya. Wannan ciwon jiki, ciwon baya, wannan faɗuwar gaba, ciwon kai, za ka jin duka an ɗauke maka shi kamar ba a taɓa yi ba. Idan ka yi wannan aka samu kamar sati 3 kuma sai ka koma, domin duk sihirin da ke cikin jikinka insha Allahu ta'ala zai tashi kuma zai lalace. Da a jarraba wannan a gani. Ko kwanan nan kafin azumin gana ba wani abokina ya aikata ya ce mana alhamdulillah ya yi shekara 20 da wannan matsala. A gwada wannan a gani malamai, wajen kuma ka samu wajen kuma ke bin ruwa.